Honey, wai har yanzu baka tashi bane mun makara ba. To wallahi tallahi in har baka fito ba sai dai in tafi kai biyu a daidaita sahu ka sami.
Sarkin sauri kenan. Duk wannan ba a zanzanin da kike yi. Idan mun yi lattin duniya mai lattin minti 10, idan ya yi yawa minti 15.
Yanzu ka san ƙarfe nawa ne kuwa? 7:30 ne fa.
Abu. 7:30. Kin ga je ki kawo abincin mu ci a natse sai mu kawo hanyar ci.
Dama ka ci sa'a na gama.
To ya ne kawo ci. Kai kai kai.
Yawwa. Tunda ka shirya sai mu tafi ko?
Ah, ana ma na gaya miki. Ni na shirin ai ba irin naki bane ai.
Ko?
Wajen Allah na nan mai ɗai ba so nawa ne zan gaya miki. Yanzu wai kina tunanin a haka ne za mu fita da ke? A haka kina matar aure ki fita a haka?
Gaskiya fa kana takura min. Kana takura min, me kake so ka maida ni? So kake ka maida ni yar ƙauye? Ye, akan wani dalili? Kaga za mu yi latti dan Allah ka zo mu tafi.
Ke? Ke, dala da Allah. Na miki magana za ki kama hanyar ki fita ki bari?
To ya kake so na yi ne? Ya kake so na yi da rayuwata dan Allah dan Annabi?
Daina shigar banza ɗaya ba zaman aure kin riƙe. Idan har kin kai ka zama zaki lafiya.
Honey. Baka dafa mana abinci ba ne?
Kin duba kicin ɗin babu abincin ne?
To daga tambaya kuma sai bakar magana? Wallahi gajiya ne, baka ji yadda na gaji ba ne. Gabaki ɗaya jikina ciwo yake, operation uku ne fa. Ina ma laifin a ce in yi biyu gobe in da in yi ɗaya.
Shi aiki dama wannan ɗin ma ƙoƙari nake ai wajen samar da shi. Ni ma fa ina ɗibo gajiya a gurin aikin, amma saboda bana so ki yi ƙorafi shi yasa nake yi, duk da haka kuma ban tsira ba.
To shi kenan ba damuwa. Hakan ma ala amfana. Insha Allah ba za ka ƙara jin ƙorafi daga bakina ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Duk an yarga musu? Kai, amma na ji daɗin wannan kalmar. To ƙwara nawa aka bawa shi ya musu? Yayi, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ai ka bari za mu ba su mamaki. Razana su za mu yi ƙwarai da gaske. To ba laifi. Eh, haka fa. Haka ne, gaskiya ne. Za mu ba shi mamaki. To ba ba. Bari zan kira ka yanzu nan. Lafiya lau.
Mami, ina son kuɗi ne, shine ce bari na gaya miki.
Kuɗi kuma?
Eh mana.
Me za a yi da shi?
Motata fa tana gurin gyara kuma na gaya miki motata ta samu matsala har yanzu ban karɓo ta.
A'a, to ba na baku wani kuɗi ba? Ka je ka karɓo mota?
Wannan kuɗin da kika bani ban gaya miki akwai ƙanwar abokina da aka yi mata aure zan bada gudunmawa ba kuma na bayar.
Eh, haka ne gaskiya.
Shine ai ban karɓo mota.
To ba damuwa, ka je akwai kuɗi a drawer ƙasa ka janyo shi, akwai kuɗi a sai ka ɗauka. Ka ɗiba a ciki yanda zai ba. Hello?
Kai ya musa aka ake ne ka samu saƙo ko godiya ba ka yi? Eh? Wai da Allah ba wani ranki ya daɗe. To, eh. Kai abu sabon dariya ne da kai. Eh. Ka bari za mu ba su mamaki, za mu shammace su. To shi kenan.
Ba su da yawa kuɗin nan.
Sai dai ishe ka ko?
Kin ga kuɗin fa ba su da yawa, ba za su ishe ni ba.
Sun isa, ka je ka yi amfani da shi.
Hey, this is my man. Yeah, yo, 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 yo. What's up? We have been waiting for you. Die for this man.
Ya, tun ɗazu muna jiran ka.
Man, ina cikin ka.
To, gaya aka yi ne? A kuɗi kuma ana magana ne da
Ke ba na jin ɗan sanata, ɗan sanata Ki share.
Ke wannan wace irin waya ce a ne?
Wallahi ina ɗan rakawa da ita ne kai, rayuwa ta rayuwa ba kuɗi.
Na ba ta yiwuwa.
Me zaki da Allah?
This is my G. Yeah, this is my G. Dan yeah.
Wace ke so?
Ina ji da kai.
Wace take so?
Kutuba sabu. Ya. Ba na jin ka, ba na jin ka.
To ya za mu je mana to eh. Ya ku ta. Eh. Mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je.
Ke. Yanzu saboda na ce ba zan je aiki ba, shi ne ba ki dama ki fita tsirara haka?
Ai ba a haka zan tafi ba. Na bar niƙab ɗina a cikin mota. Na manta wayana ne na dayin ɗauka.
Dai ba, dai ba, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, ki tuna haɗuwarki da Ubangiji ya za ta kasance. Ki ji tsoron haɗuwarki da Ubangiji. Ni dai Allah ya gani na yi iyaka yadda zan yi. Abin ya gagara kin kasa canzawa har yanzu.
To wai dan Allah wannan mummunan alkaba'in da kake yi da faɗan munanan magana a kaina, kana tunanin kai uwata ne ko kai ubana ne da zai kama ni?
Ina matsayin mijinki, ni ne kike gaya ma wannan magana haka?
Me kuma ya samu motar nan ne kai? Oh my God. Inna lillahi. Hello sir. Kai haƙuri sa, wallahi na taho gani nan kwana kawai zan yi kuma sai gashi motan ta ɗan tsaya min. A ba sai ka turo an ɗauke ni ba, gashi yanzu ma zan ƙara su. Ok, to shikenan sa.
Hello, wallahi aikin ba zan samu zuwa yau ba. Saboda na tashi ba na jin daɗin jikina. Wallahi alhamdulillah yanzu dai da sauƙi.
Wannan wani irin miji ne ma har a kashe mutum wai ba za ka ɗaga waya ba, waya ta ƙi ba.
Ina ci na sha na gode sarki na, Allah da ya yi min raina, shi ne ya kage san mai kasai, shi ne ya yo dare rana, bani basira na wake mai suna, dan ni da ita mu so juna. Ko za a bani ko an hana ni ta
Kai ka ga wata gara ɗan Juya juya.
A ina ne, ina ne?
Ho.
Nai nai kar da ace ta ban kunya. Ho ho ho. Kai na gaba ɗina baka. Ranar zaman makwai harka. Domin gidan mu an baka. An ƙarfafa san juna. Ranar yabo. Ka ɗauni Mi sallama ta kwana.
Ƙara mata wani.
Mota ya mutu min a hanya kuna mun hon na me?
Nai nai kar da ace.
Yawa sannu.
Sannu?
‘Yan mata kamar taimako kike nema ko?
Wallahi motar ce ta samu matsala wallahi.
Ai mun iya gyara kawai.
Ai ina ga za mu iya taimaka mata. Kafa batir ne?
Gashi nan a cire.
Zo zo, kina ina? Kin taɓa canza wannan?
Wani abu.
Wannan kin taɓa canza shi? Zo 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 ki gani nan.
Na mata.
Zo, kin taɓa canza shi?
A'a.
Kin taɓa canza shi? Wancan wancan. Mota tana miki haka ba? Tana miki.
Eh, jakin take yi.
Oh to shine ai, zaka iya gyara mata ai.
Shi ma zai iya samun matsala.
Shine shi ma duk zai iya bada matsala, kar ki damu.
Kuma da ƙafar batir kuma har an gyara shi.
Ina ga ai eh.
Gawa tai nama ɗan. Gawa tai nama ɗan.
Hello.
Ina ta kiran ka tun ɗazu wayarka a kashe. Dama matarka ce da aka ta samu matsala, wasu suka yi mata fyaɗe.
Eh?
Yanzu haka tana kwance a asibitin da take aiki.
Inna lillahi.
Ya zo ya duba ni. Ni fa a matsayin matarsa nake fa Umma, ki duba ki ga wannan abu.
Ba ɗaya.
Gaskiya ba zan koma gidan shi ba, gara ya sake ni kawai.
Ki yi haƙuri ɗaya. Tun da kin ce ga halin da yake ciki ba shi da lafiya. Ki yi haƙuri zai zo ne. Ba na son kina irin wannan abu. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Allah ya ba shi lafiya. Ke ma Allah ya baki lafiya. Ki daina faɗar zancen saki, babu kyau, haramun ne. Dan Allah dan Annabi ki daina zancen saki.
Amma ai an gaya mishi dalili, an faɗa masa abin da ya same ni.
Na ce miki baki san a halin da yake ciki ba, ke kika ce fa ba shi da lafiya. Ki yi haƙuri ba ɗaya ba. Ba na son kina irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Umma, ko mutuwa ya yi a tunanina ba zai ki zuwa ba, ballantana yana da ran shi kuma da lafiyarsa. Umma, fyaɗe aka mun fa.
Ki daina faɗan wannan magana, raina baya so ki daina faɗan wannan magana, kina cewa an miki faɗa. Hankali na da tashi yake, ba na so, ki yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zai zo, Allah ya ba ku lafiya gaba ɗaya ke da shi. Ba ki san abin da yake zuciyarsa ba. Ya sa bai zo ba. Ki haƙuri, share hawayen ki, daina kuka. Allah ya tashi kafaɗar ku gaba ɗaya ke da mijinki. Mijinki yana ƙaunar ki, ya za ki kice ya sake ki? Ba kyau, ki daina faɗar zancen saki, haramun ne, Allah ya hana, ba ɗaya ba kamar baki karatu ba.
Abdul, me ya zafi haka? Matarka ta shiga wani hali, amma baka zo ka duba ta ba, ko ba a gaya maka ba ne?
An gaya min, Umma.
To me ya zafi?
Umma, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Na sha yi mata faɗa akan ta daina saka ƙananan kaya tana fita da shi zuwa gurin aiki ko kuma wani gurin. Wasu lokutan sai ta nuna min ta ji maganar da na faɗa mata, sai ta ɗauki hijabi ta saka ta fita. Ashe idan ta fita, cire hijabin take ta tafi da ƙananan kaya a fita. Wannan yana daga cikin maƙasudin da ya sa har aka yi mata fyaɗe. Umar ya gaya min, kuma shi da kanshi shi ya ɗauke ta ya kai ta asibiti bayan faruwar abin.
Ruwa baya tsami banza. Ni na san akwai dalili. Ni na san akwai dalili, ba za ka yi mata haka ba. Amma dole abin da ta yi ranka ya ɓaci. Amma kamata a yi ka yi haƙuri. Ni ma kuma na zo in baka haƙuri. Saboda abin da ta yi maka. Ka yi haƙuri. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Da kai da duk zuri'arka. Allah ya maka albarka kuma na gode, na gode. Amma dai ya kamata ka je ka duba ta.
Kana jina ko? Duk wasu matasa da ka sani da suke da group na tattare su waje ɗaya. Kawai abin da nake so ta zo ta duba ko akwai wanda yake daga cikin wanda ya mata wannan abu.
Umar, wannan magana fa bana so a ci gaba da ita. A bar ta kawai. Duk abin da ya faru fa ita ta jawo kanta. Ita ta rinƙa yin shigan banza tana nuna wa duniya wace ce ita. Da ta kare mutuncin kanta ta lulluɓe kanta, wane ne ma zai kula ma da ita? Wane ma hankalin shi zai kai kanta har a san ma mace ce?
Wannan gaskiya ne. Amma ina roƙo ka bani wannan izini mu ci gaba da wannan binciken. Idan ma baka bani ba, gwamnati ba za ta taɓa bari ba, domin dole ne sai an yi wannan binciken. Kuma insha Allah sai mun gano matsalan abu.
Shikenan. A je a yi. Amma ni dai babu ruwana a ciki.
Kar ka damu. Daman ai ba mu ce da kai a ciki ba. Za mu iya ƙoƙarinmu.
Don girman Allah, don girman Annabi ka yi haƙuri. Wallahi na san na yi kuskure. Na tafka babban kuskure, amma don Allah ka yafe mu.
Da ma kin daina asaran hawayenki. Ki adana su, wata rana wataƙila sai miki amfani. Amma duka maganganun da ke faɗa kwata-kwata ban yarda da su ba. Tabbas lalle lalle kina da alaƙa da yaran da suka aikata wannan abin a gare ki. Dole akwai inda kuke haɗuwa da su. Idan da haka kika gaya mun tuntuni da na fahimce ki, na yarda da maganarki.
Na san ba za ka yarda da abin da zan ce ba, amma wallahi ban taɓa ganin su ba. Ban san ina suka fito ba, ban san su waye ba ne wallahi. Ban taɓa ganin su ba.
Na ji, zan haƙura. Amma ina so ki sani wannan gwajin da kika ce kin yi, ni ban yarda da gwajin da kika yi ba. Sai mun je an yi gwajin a idona. An fito da result ɗin a idona tukuna sai in yarda da result ɗin.
Umma, ki yi haƙuri, ba zan iya bacci yanzu ba. Wallahi ba zan iya bacci yanzu ba, ki yi haƙuri.
Ina yin ka ɗan sanata.
MK na.
Ina yin ka.
A to kai ekon, kai kuma eh za mu samu da alai sau a sa.
A ba ba ba.
Wallahi abu dacewa da
Gashi nan shi ma wannan ya ji kullun a dame yake.
Ya yi baya magana.
Ina yi wa kaina fada, amma shi wannan
Shi ka san me za ka sai mai?
To kai banda banza ne, ana zaune ana wani surutu kana magana sanata, mu ji kiri a kaskawai.
Kawai shi ne.
Ni kawai ba wata mota in samu wani biki da zan dinga sai da kayan amma ka ce
Kai. Ina yin ka ɗan sanata.
A Allah ga kana da wayo ba. Shi sa rage son ka. Kai sanata.
Haba.
Ta kira.
Za mu je.
Hello, mommy. Na na dan fita ne, ina saki. Ina area. To ba da mu, ranar zuwa. Ranar nan.
Iyayen mu ai ba sa kiran masu iyaye.
Ina za ka je? Za ku iya tuka motar nan?
Kai, na sha zuwa daga Kano har Lagos da bas nake zuwa Lagos in gama ka tambaya ka ji.
Bari na je, mun taɓa zuwa tare ma ai.
Da Allah.
Wai tafiya za ka?
To shi kenan, mu haɗu. Kake 12:30 za mu shiga kulob yau fa.
Hayye, ka gyara hali ka dinga duba irin rayuwar ga karkasa ba, abin da ka shuka za ka girba. Halin da kake ba shi da kyawu ɗan sanata. So ya kama ni, ya kama
ni. Ka burge ni a guri kai da ni da alama.
Eh, roman maka daɗi ɗanɗanon arewa, ki ɗora sanwa mai kyau na tsaiwa, zaƙin alewa tallafa wa yara.
Roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, na ɗora sanwa da kyau na tsaiwa, zaƙin alewa ɗanɗana wa yara.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. Yar asali yau dariya ta sani. Da rangajinta za ta zo gare ni. Ban so mu saba in hakan dare ni, na naɗa zaren sokar ya warware.
Yau hankali ne shi ya zo da kunya. Ido ya ganka a ciki ya yi biyayya. A zaman amana a zan yi ma biyayya. Da kaka bani ba za na tunzire.
Iya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. Eh, ki bani suna wanda za ya bi ni. Dan yan garin nan kar su zo da raini. Zuma ta ƙauna ita na so ki bani, mahasada na can su dankare.
Fara ta saƙa ta fi kyau a reshe. Filin baje inta a nan ake ta tashe.
Asalin so. So ya kama ni, ya kama, ya kama, ya kama. Ya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. Eh, yarari zai bata so, to bani ruwan zuma, labari ki ɗan ɗaso, da kin faɗa da an gama. Farin ciki na shi na so ki kama, na buƙata kada ki kangare.
Ga kamshi zo ka shinshina, shi zai sa farin ciki mai daɗi ka ɗanɗana, zai kore baƙin ciki. Zama biyayya ni da kai a ɗaki, ban tsallakawa in ka jazire.
Ya so, so, ki bani so, na gode so, kin yarda so, yar asalin so. Eh, roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, ki ɗora sanwa, mai kyau na tsaiwa, zaƙin alewa tallafa wa yara.
Roman baka daɗi ɗanɗanon arewa, na ɗora sanwa da kyau na tsaiwa, zaƙin alewa ɗanɗana wa yara.
Zaƙin alewa tallafa wa yara.
Ke ina za ki ji ne? Kina ganin mutum ki dinga wani firgita kamar kin ga wani dodo ko wani abu. Abin da aka yi miki baki ji daɗi ba ne ba? Kina wani wahalar da kanki, kina wani firgita a firgi bayan ki riga kin ba da kai bori ya hau. Ina momi? Tana nan ko tana ciki?
Tana can ciki.
Ba ta fa Abujan ba?
A'a, ba ta tafi ba.
Abdul, in son samu ne don Allah ina so in tambaye ka zan je course Portugal.
Allah ba da sa'a.
Zan shiga kicin. Me kake so in dafa ma?
Ba na buƙatan komai.
Lura da ita yadda ya
Kashe musu ni dan ina so mu dinga sana'a.
Za a yi, bari in ya zo son faɗa mishi.
Ya kamata. A'a, ba sai a gabana ba, a can gefe ke kika san lokacin da zaki tambaye shi. A. Zai kira ki ba.
On top.
Baba Afana.
Ɗan sanata, ɗan sanata.
Ɗan Ɗan sanata.
sanata, ɗan sanata.
Ke ne haɗin ke?
Ɗan sanata.
Ban fahimci abin da kake.
Dama in bana nan abin da kuke yi kenan, kun zo kun wani kun keɓe, wannan ba sabga gaba.
Na gaya ma mawo.
Yawa ne.
Rabu da kayan nan.
Wane ka sha ne yau?
Ba ruwan ki na gaya ni. Yau ba ni ba. Wannan koya masa hankali. Ai bai san waye yake ba. Yana ganin mutane shi sa ke kuma zan yi magani.
A'a, ku bari.
Kakka buga mai, kakka buga mai, dan Allah kai.
Ku masa magana.
Kakka buga mai.
Hello? Okay, doctor. Yanzu? To shikenan. Okay, ina zuwa. Abdul, wai dama emergency aka kawo office, doctor ce mun inji. Yana buƙata ta a asibiti in je yanzu. Shi ne nake tambayan ka.
Okay.
Dakto, Dakto, haba dakto, me yake faruwa ne?
Dakta ɗaya ba. Dakta. Lafiya dai naga kin cire uniform ɗin tiyata ɗin, me ya faru kuma?
Likita, ba zan yi ma wannan mutumin aiki ba.
Saboda me?
Saboda su suka min fyaɗe.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dakta. Oh my God. Abin da za ka yi ma? Kai ma cire uniform ɗin da aka jira?
To shi kenan.
Zan nemi mitin sai mai magana.
To shi kenan.
Dakta, cire uniform ɗin ma zai ka kira mu ita nan.
Ya ce ki same shi a sama.
In same Shi a sama.
Eh.
Shikenan.
Dakta, ya kike abu kamar wanda baki san dokokin aikin nan da ka'idojin aikin nan ba? Haba dakta, ya kamata ki je ki wa yaron nan aiki dakta. Yanzu idan yaron nan ya mutu me za mu gaya iyayensa? Iyayensa za su iya kai asibitin nan ƙara kotu.
Ba abin da ya shafe ni da abin da zai same sa. Ko yayi rai ko kai yayi rai, wannan ba damuwa na ba ne, amma na gaya maka ba zan masa aiki ba, ba a dole.
Dakta, kwantar da hankalinki. Ki wa yaron nan aiki. Idan kika game masa aiki sai mu ga me ya kamata mu yi.
Kaga doctor, ba zan yi ba. Ba zan yi aikin nan ba sai dai in za a nemi wani likita ya masa aiki. Amma yaron nan yanzu haka yana da tabbacin cewa ya san daga nan direct police station zan je.
Dakta! Dakta! Hello, Dr. Abdul.
Aminu alaikum salam.
Ina gajiya. Madalla. Dakta ɗaya ba ce kaga akwai feshin da aka kawo mana kuma yana cikin tsananin neman taimako.
Salamu alaikum. Ina ne ɗakin shayarwa? Kin je ki nuna min mana. Tana ina ne? Tana ina? Kai matsa daga hanya. Me kike nufi? So kike ki kashe min da? Ba biyan ki ake yi ba? Ba aikin ki ba ne? Ki tashi yanzu ki je ki duba min ɗana. Wallahi in ɗana ya mutu sai na nuna miki sunana Sanatar Ƙayya. Kin ji ko? Ki tashi ki je ki duba min yaro na.
Bari ki jin gaya miki, in dai akan wannan yaron ne to ba zan masa aikin ba. In dai ana yi dole to ki sani in yi mu gani.
Dan kwara ɗaya ya mutu ƙarya ke ina yake mai asibiti? Yana ina? Ina ne asibitin yake? Wallahi sai na ɗauke ɗana a asibitin nan. Wallahi ba mai kashe min ɗa. Yana ina? Zan tafi da ɗana. Zan ɗauke ɗana.
Sanata tsaya, ki kwantar da hankalinki. Ai yanzu idan kin ce ma za ki ɗauke shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin jikinsa ya gama yin tsami gaba ɗaya, amma ki haƙuri. Eh, za a yi masa aikin nan yanzu, ki haƙuri. Dakta, Dakta, please, tashi ki je ki duba yaron nan. Sanata tana ɗaya daga cikin wadda take taimaka a asibitin nan.
Likita dakata. Na gaya maka ba zan ma yaron nan aiki ba. Ina ruwa na dan yaron matan nan ne? Iye, ni abin da ya mini, wato ni ba rai ba ne da ni. Na ta ɗan ne kaɗai mai rai. Iye, na ta ɗan ne kaɗai dan adam. Don haka ba zan yi.
Sun gama ne? Ya jikin nashi? Ba nan ake yi ba, nan ne.
Yawwa.
Ya haƙuri.
Wayo! Wayo!
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri,
Wayo! Allah! Wayo Allah! Wayo Allah! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ya haƙuri, ya haƙuri, ki daina kuka, ya haƙuri, ya haƙuri,
Wayo Allah! Wayo zuciyata! Wayo! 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 Wayo Allah na! Wayo zuciyata! Wayo! Wayo na shiga uku.
ya haƙuri, ya haƙuri, ki daina kuka. Ya addu'a ya kamata ki mishi.
Wayo Allah na! Wallahi ba zan yarda ba tun da aka kashe.
Ya haƙuri.
Wayo Allah na! Wallahi tana sana ta kashe min yaro. Ita ta kashe shi. Kuma wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba ita ta kashe min da.
Yi haƙuri.
Tana sana ta kashe shi. Wallahi sai na lalata rayuwarta. Wallahi sai na lalata rayuwarta, sai na yi hukuncinta. Wallahi ba zan yadda ba. Sai ta gane kuranta.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Yi haƙuri.
Wai Allah na, ita ta kashe min yaro wallahi. Ta kashe min ɗa. Ta ƙwace min zani a kasuwa wallahi. Tana.
Abdul, kar ka ce saki na kai. Wallahi babu abin da na yi da wani nufin don in faranta wa zuciya ta rai. Ko don san raina illa tsautsayin da ya hau kaina.
Babu wani tsautsayin da ya hau kanki. Ke ce kika gayyato tsautsayi ke da kanki ya zo ya same ki har inda kike. Saboda baki ɗauki aurenki da muhimmanci ba, baki ɗauki addininki da muhimmanci ba. Shi yasa Allah ya nuna miki ke ba komai bace ba, a bakin komai kike ba. Kina da aure kike fita kina nuna ma duniya tsaraicinki yadda kika ga dama. To yanzu babu auren a kanki, na sake ki, sai ki ci gaba da rayuwa yadda kika ga dama. Idan kika ga dama ki fita tsirara. Ko kuma Allah ya haɗa ki da miji mai irin halinki. In so sai ku zauna lafiya da ke da shi. Kuma kada ki taɓa tunanin zan tausaya miki, saboda ke ma baki tausaya min kanki ba. Kin ji ko? Waye? Waye?
Police.
Ta wuce. Je Allah ya kiyaye.
Ka bar maganan nan fa, a bar shi gaba ɗaya, ba na so ya kai ga kotu. A kashe min ita kawai. Ka faɗa min nawa za a baka a kashe ta. A kashe ta, a binne ta, a neme ta, a rasa, a rasa ina ta shiga. Dan maganan nan idan ya je kotu, za a iya freeing ɗinta.
Ai, ina ganin a kai ta kotun, wannan kotun ita shine mafi inganci. So that magana ce ta kisan kai, shi kansa alƙalin in an kai masa wannan kes ɗin ba barinta zai ba, direct hukuncin kisa zai yanke mata.
Kuma maganan nan is very complicated. Gwanda a kashe min ita kawai.
Complicated kamar yaya?
Eh, saboda sun mata fyaɗe mana. Fyaɗe suka yi mata, shi da abokanan shi. Shi yasa ta jawo shi ta wuce akan yaro na ta kashe min ɗa. Don haka ni ma ba zan ƙyale ta ba. Sai na rama wallahi, sai an kashe min ita. Ka faɗa min kawai nawa kake so.
To tana da shaidu ne da za su iya tabbatar da hakan?
Ya kamata ka fahimci me take nufi, yallaɓai. Maganar kuɗi ake maka magana. Yanzu a zamanin nan babu abin da ya fi kuɗi. Babu abin da ya fi kuɗi. Kamata yi ka tsaya ka fahimta.
Maganar farashi, a bani kuɗi, ina matsayin DCO. Magana ake ta gyara fa.
Kana ji na? Ka faɗa min nawa kake so daga miliyan 1, 2, 3, 4, 20 ne, 30 ne, 50 ne. Cek kake so ko kuma yi ma transfer ne? Ka san duk zan iya da shi. Ka faɗa min nawa za a baka. A kashe min ita kawai.
Mu so muke maganan nan a rufe ta. A yi a rufe ta kawai. Shi yasa aka kirawo ka. Sirri ne. Muna son secret.
Salamu alaikum. Saki?
Saki, muna cikin wannan bala'in, bai duba mana ba, bai tausaya miki ba, bai tausaya min ba. ‘Yan sanda sun tafi da ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma wannan yaro yayi mana yankan ƙauna. Ko ɗan gidan uban waye, in Allah da sai na yi maganin wannan yaro, sai na nuna masa iyakacinsa. Sai na nuna masa iyakacinsa. Kana ganin sa sumu sumu kamar mai ruwan mai haƙuri, ashe munafiki. To barin tashi, ban ga ta zama ba, wani police station din ne. Dole in kuka mana, dole in kuka. In ji kukan ne. To barin tashi, gani nan. Ban ga ta zama ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya Allah ni shiga uku, Allah ka takaita mana wannan wahala.
Undertaking ne kawai. Rubuta mana iya abin da kika san kin na da yaƙini akan abin da ya faru. Wannan shine aiki na ɗan sanda.
Me zai sa kai mana haka? Da me za mu ci kuma wannan zafin ya mana yawa, Abdul, da Allah ka yi haƙuri, ka samu zuciyar ka ruwan sanyi. Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri. Wannan yarinyar ita kaɗai gare ni. Babanta kuma ya rasu. Duk da ya sa ta a makaranta ma bai san lokacin da take aikin ba. Ka taimaka mu.
Okay. Shi ne ya sa ta kashe ɗan mutane?
Bawan Allah, ya zai isa ta a karatu don ta kashe mutum?
To ke kika sa ta ta kashe shi kenan.
Ni zan sa ta ta kashe mutum, bawan Allah? Ka dubi girman Allah, kuma sai in sa ta ta kashe mutum.
Yi mana.
Ni ba ni na sa ta ta kashe mutum ba. Kai wa Allah da manzansa kai haƙuri, to ya zan yi yanzu in ganta?
Kai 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 kai. Sai mutum ka je ka yi abu ka zo, wai kuma daga baya a zo a taru a taru a taru. Shi kenan yau wannan yayi, gobe wancan yayi, jibi wancan yayi, babu ya babu kuma shi kenan laifi ya dinga yaɗo ya dinga yaɗo ya dinga yaɗo.
Alhaji Awwal. Ya Abuja. Lafiya lau wallahi. Eh, na zo na ga filin. Na ga filin, yanzu ma ina wajen. Gaskiya babba ne. A'a, ba matsala, ai ba zai su cinye wannan filin ba, ba zai yiwu ba.
Shi kenan ma tun da gashin ma.
To zan kira ka Alhaji, kamar da daddaren Allah ya kai mu. Na gode, na gode. Umma, ina umma, umma.
Na'am, ina wuni, ina gajiya. Ina suka kama ni suka daure.
To shi ya rasu.
Dama ya saba faɗa. To shi kenan, idan can ya haɗu da wala kiri su yi masa abin da za su yi masa, mu ba ruwan mu kawai, ni dai yata.
Idan Allah ya yarda umma, zan je police station. Wata police station ce?
Ina zan sani, a gigice nake, ina zan sani.
Kin san abin da za mu yi umma?
Ban sani ba.
An jima kamar da yamma.
To.
To zan yi ƙoƙari sai na je gidan.
To.
Sai na ji yaya za a yi, ba mamaki a lokacin kin ƙara nutsuwa sai mu je a inda police station ɗin take sai mu samu mu je.
Eh, zan gane dai da hanyar da na bi, zan gane, zan gane.
To kin ga sai mu je, amma dan Allah ki daina. Wannan human right ma za su iya shiga cikin wannan case.
To ina yake ya mutu da umaran din za ta yi wani abu?
Saboda kin ga akwai raping. A'a, to ba an kama yarki ba?
Eh.
To tunda an kama yarki su suna claiming Ke ma sai ki naki, idan kuka yi sai a haɗu. A nan za a gane mai gaskiya. Kuma shi ma laifi ne da shi, ki daina kuka, in Allah ya yarda komai zai warware.
Na gaya maka ya mutu kuma me za a yi da shi?
Zai warware.
To shi kenan, shi kenan.
Za a warware. Gida za ki tafi?
Gida zan tafi.
To mu je, ni ma dama nan zan yi umma.
Dama ya saba.
Barista.
Ya gajiya.
Ba gajiya barista.
Ya gida, ya aiki.
Da godiya barista.
Yallaɓai. Wata doka ce ta ba 'yan sanda su aje mutum a sel har tsawon kwana 3 ba tare da an kai shi kotu ba? Wata doka ce ta ba da wannan damar? Idan kuma akwai dokar da ta ba da wannan damar, ka faɗa min ita.
Barista, ai police yana da damar ya riƙe wanda ike zargi kimanin wata guda ko fiye da haka matsawar bai kammala.
Kuma na sani. Kin san abin da nake so da ke? Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki faɗa min abin da kika sani game da wannan kes ɗin. Duk abin da kika sani ki faɗa min, kar ki ɓoye min. Shi ne zai bani damar na warware wannan kes ɗin. Amma idan ba haka ba, haka za mu ta tafiya, ki zauna ki ta kuka, lokaci yana tafiya. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ki faɗa min abin da kika sani.
Kama yakku ina neman hakkin ɗana, sannan sai ku zo ka ce min wani kai ɗan uwanta ne. Me zan ma?
Hajiya, mun yi tracing ɗin gidanki mun kasa samu. Mun yi mun yi, sai yau Allah ya ba mu iko muka gano gidanki.
Yi da kake da buƙatar magana da ni ai kwa gano gida. Da Allah ni bana son dogon magana da kai, ka tashi ka bar min cikin gidana.
Na so a ce kin tsaya mun yi magana da ke. Domin wannan rayuwar babu tabbas. Idan kika tuna ɗanki fa fyaɗe ya yi wata, Hajiya, ba wanda ya sani. Yanzu tona masa asiri ba kya tunanin ɓata wa yaron kariyar shi ne? Idan 'yan jarida fa suka sani, ke ma zai iya taɓa kariyar ki a siyasance, ko biki san da wannan ba?
Kaga bana da time ɗin rubbish, ka ji ko? Ka tashi ka bar min cikin gida. Police! Na ce ka tashi ka bar min cikin gida. Dala malam tashi, tashi. Tan min da police! Ka fita min daga gida na ce.
Police kike kira?
Baka da hankali ne? A cikin gidana? Are you serious? Ka shigo min cikin gida ka dinga yi min zancen banza? Ka fita min daga gida. Kowa ya bar shi ya shigo min cikin gida ma? Wa ya bar shi ya shigo cikin gidan nan? Eh?
Dan Allah dan Annabi ki faɗa min abin da kika sani. Ba na so ki gaya min wata kalma wacce ba haka take ba. Gaskiya nake so na faɗa, ki faɗa min saboda aiki nake yi. Kuma aikin ya biyo ta kanki, shi yasa na zo nake so na tambaye ki.
To,
Me kika sani game da rayuwar gidan nan da kuma abubuwan da suke tafiya a gidan nan?
abubuwa kamar me? Rayuwata ko rayuwar da ake a cikin gidan nan?
Rayuwa a kanki, tsakaninki da yaron gidan nan Sabi'u, wata irin rayuwa kuke yi?
To, ba yanda zan yi. Haƙuri nake yi, dole in zauna da su saboda su suke bani ci, su suke bani sha. In ma na tafi ban san ina zan je ba. Dole in zauna da su. Mugu ne, azzalumi ne, fasiki ne. Yanzu haka ma maganan da nake gaya maka akwai cikin shi a jikina. Ba yanda zan yi.
Saboda in na tafi ma ina zan je, su ne suke bani ci, sha, komai na su ne. Yanda zan yi.
Ciki.
Ciki.
Ibrahim! Ibrahim! Ibrahim!
Hajjajo!
Kai, me kake yi a cikin gidan nan? Wace ka buɗe mishi gate?
Hajiya ce yana son ganin ki ne.
Gani na, me zan mishi? Me ya kawo shi cikin gidan nan? Me ya kawo ka cikin gidan nan? Me ka zo yi? Me ka zo nema?
Ba wani abu na zo yi ba ai. Bincike ne ya biyo kuma abin da nake nema na riga na samu. Menene ta da hankalinki?
Ai, me kika ce mishi? Kika ce mun miki me?
Hajiya sai an jima.
So kike ki samu a cikin bala'i a gidan nan? Nan zaki. Nan. Au, kina so ki sa ni a cikin masifa? A cikin gidan nan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu, nan ne?
Nan ne. Umma.
A'a. Yanzu kake tafe?
Eh wallahi Umma. Sannu Umma.
Yawwa sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gida?
Ya aiki?
Ya aka ji da wannan abu kuma Umma?
To, wannan abu sai addu'a. Allah ka taƙaita.
Amin Umma.
Allah ka yaye.
Amin.
Ya naku aikin?
Lafiya lau Umma.
To madalla.
Madalla. Ai kin san kes irin wannan Umma dole sai an yi haƙuri. Balle irin wanda ya shafi kisa. Dole ne sai an yi haƙuri, dole ne na buƙatar addu'a.
Haka.
Amma in Allah ya yarda Umma, kes ɗin ya kusa zuwa ƙarshe. In dai ba su janye ba, za a je kotu. Idan aka je kotu, to daga nan kuma abin ya zo ƙarshe kenan.
Kotu?
Kotu za a je Umma. In dai ba su janye ba a police station ɗin, kotu ya kamata a je. To ba abin da muke nema a wajen ki Umma sai dai addu'a. Addu'a za ki yi mata warware wannan abu. Allah ya daɗa warware wannan abu.
To, ai yanzu kuma aka je kotun kuma? Ka a ce kuma za a tura ta kurkuku?
Ina, Umma ai zuwa kotun shi ya fi alkhairi. Saboda ba za mu iya karɓar ta a police station ba. Ba za ta karɓi ba a nan. Sai dai kotu. Idan aka je kotu, mu kuma a nan muke da damar da za mu karɓe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma akwai kyasa-kyasai da yawa waɗanda suka fi nata. Kuma an yi ya wuce. Kawai addu'ar ki ne ita muke nema Umma, in Allah ya yarda kuma ta kusa fita Umma.
To, ai ni kanka ka sani, baka san na wani ba.
Gaskiya ne.
To,
Ki kuka, addu'ar nan ita ce ta dace ki Umma.
ai ni rashin ganin ta ne yake tayar min da hankali.
Za ki ganta.
Yarinyar da take taimaka min.
Za ki ganta kwanan nan Umma in Allah ya yarda. Za ki ganta da alfarman manzon Allah.
To,
Zan koma dama wucewa zan yi nace bari na biyo mu gaisa.
to, na gode.
Ki yi haƙuri to na gode Umma.
Allah ya yi albarka.
Amin na gode.
A ci gaba da ƙoƙari don Allah.
Na gode Umma to na gode. Sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda yarinya ita take mun komai. Yau ga yarinya ta shiga uku.
Yau kai nake jira ai. Eh, baka ji abin da yake faruwa a cikin gari ba?
Me yake faruwa? Kamar me?
Eh, yarinyar nan da aka kulle, lauyoyin woman rights sun tashi mata. Eh, yanzu nema ake a lalata mini siyasa. Ashe yarinyar cikin gidana ɗin nan ma ashe ciki ne da ita, ni ban sani ba.
Waye ba ta ciki?
Sai na tsaya ina maka bayani kuma. Eh, yaron nan ya yi lalata kafin ya mutu fa. Ha! Na shiga uku.
Ai, sanata, kin ga abin da na gani yanzu ko tahowa ta akan hanyar zuwa gidanki?
Allah.
Mutane dandazo ko'ina ta ko'ina dandazo. Sun yi rubuce-rubuce a kan ƙin jininki ke da karan kanki.
Kai, sun lalata min siyasa. An lalata komai. Sun gama lalata min komai. Ai ni yanzu na haƙura da wannan kes. Don Allah a cika yarinyar nan a ƙyale ta, amma da sharaɗi. Ta je gidan TV ta yi bayani, ta ce duk wani maganganun da aka yi ƙarya ne.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min akan wannan abu. Ba zan rasa ɗana ba, sannan kuma in zo in rasa kujera na, abin sai ya yi min yawa. Wallahi suna neman lalata min kujera ne.
Sanata? Kuma kuɗin da kika bani fa, kika tura min?
Baka ga Allah ba ne? Ta tura maka ai, ka banda tukunna a gama da wannan abu da ai yanzu ban ga ta zama ba. Maiduguri zan zo in tafi.
To shikenan, sanata, kafin mu sake ta, ki turo 'yan jarida su yi magana da ita.
Amma fa ku ja mata kunne.